Wannan asiri ne na hana abu yiwuwa. Eh, ko akwai wani auren da kake so ka dakatar da shi ba ka son a ɗaura shi, ko akwai wata soyayya da ake so a dakatar da ita, ko akwai wani aiki da ake so a dakatar da shi, ko akwai wata shari'a da ake yi an rasa gane kanta ana so a dakatar da wannan shari'a, ko akwai wani ciniki ko wani abu da ake so a tsai da shi a dakatar da shi. To duk wani abu da ya zama na so ake a dakatar da wannan abun, a hana abun yiwuwa. Eh, a hana abun yiwuwa gaba ɗaya. Ko za a yi wata tafiya ba ka so kana so a dakatar da ita, ko za a yi wani abu da sauransu kana so a dakatar da shi, ko kuma wani ciniki, ko kuma kina da miji bazawari ko saurayi zai yi aure, ke kuma ba kya son wannan auren, kina so a dakatar da wannan auren na har abada, a daina zancen shi, a daina yin shi. Ko kuma ana zargin kana zina ko kana bibiyar mata ko kai maye ne ko wasu abubuwa da sauransu, wani zargi na daban. Ko ana zargin kana lesbian ana ta surutai a gari da sauransu, kana so a dakatar da maganar duk duniya a manta da zancen gaba ɗaya. To duk wata magana da kake so a dakatar da ita ko kuma wani abu da kake so a dakatar da shi a daina yin shi na har abada, kamar dakatar da numfashi. Eh, a dakatar da abu tamkar yadda in ran mutum ya fita ba zai sake dawowa ba, to haka a dakatar da maganar ba za a sake yin ta ba har abada. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyukan masakan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai, yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri wanda za ka dakatar da wani abu a yi shi. Duk abin da za a yi kai kuma ba ka son a yi abin, kana so ka dakatar da shi. Wala Allah soyayya ce, wala Allah wani aure ne, wala Allah wani ciniki ne, wala Allah wata shari'a ce, wala Allah wani zargi ne ake yi ma na wasu abubuwa, kana so a dakatar da wannan al'amari. To duk wani abu da ya zama na so kake a dakatar da shi, a daina yin wannan abu, a daina yi, a dakatar kar a sake yi, a manta da wannan magana. To ga asirin da za ka ɗauka domin ka aikata shi. Ana samun talo-talo guda ɗaya, shekararre, lafiyayye, ƙosasshe. Yauwa in aka samu wannan talo-talo guda ɗaya, ana yin aikin ne a yini ɗaya. Ana karanta min sharril waswasil kannasi, min sharril waswasil kannasi, min sharril waswasil kannasi ake yi ƙafa 124,000. Sai a yanka wannan talo-talo, sai a gasa naman a sadaukar da shi ga mutum shida kacal, mutum shida. Yauwa in aka kammala wannan aiki, to ana kafin a yi lazumin ana shafa turaren nan na malakutu in sha Allahu. Za ka shafa turaren malakutu mai hoton hawainiya. Za ka shafa turaren malakutu a jikinka da kuma jikin carbinka. Daidai misalin 12 na dare ake fara lazumin, ana yin sa haka in sha Allahu. Min sharril waswasil kannasi 124,000. In aka kammala sai a yanka wannan talo-talo, a samu mutane guda shida a raba masu nama. To in dai magana ce ka daina yin ta, an daina yin ta kenan har abada.
Subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.